سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mun gode wa Allah Madaukakin Sarki, wadda ya ƙaddara sake saduwanmu a wannan yammacin Alhamis, wacce ta dace da 13 ga watan Almuharram, hijirar manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1444, wacce ta dace da 11 ga watan 8, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wasalam shekara 2022. Jiya mun tsaya babu, wato babu ma yuzkaru fil munawalati wa kitabu ahlul ilmi bil ilmi ilal buldani. Imam Bukhari ya ce, haddasana Ismailu, Ismailu ibn Abi Uwaisin, shine a nan. Wato ya ce, qala haddasani Ibrahim ibn Sa'din al-Madani, an Salih ibn Kaisana al-Basri al-Ghifari, an Ubaidullah ibn Abdullah ibn Utba, Utba ibn Mas'ud al-Huzali al-Badri, ahadu al-fuqaha al-Madinatu sab'a, anna Abdullah ibn Abbas akhbarahu anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam ba'asa bi kitabihi rajulan wa amara an yadfa'ahu ila azimil Bahrain, fadafa'ahu azimul Bahrain ila Kisra, falamma qara'ahu mazzaqahu, fahasibtu anna ibnal Musayyabi qala fada'a alaihim Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam an yumazzaqu kulla mumazzaqin. Imam Bukhari ya ce Ismail ibn Abdullahi al-Asbahiyu al-Madaniyu ibnu uktul Imami ya ba su labari. Qala, Ismailu ya ce, haddasani Ibrahim ibn Sa'adin. Ibrahim ibn Sa'adin ya ba mu labari. Al-Madani, shi kuma ya ce an Salih ibn Kaisana al-Ghifari al-Basri, shi kuma ya ce an Ibn Shihabin, ya karɓo daga Zuhuriyu. Ibn Shihab, wato kakansa, kakan kakansa, Shihabu ɗin kakansa na huɗu ne ma. Asalin sunansa Muhammad, Muhammad ibn Muslimin, Muslim ibn Ubaidullahi, Ubaidullahi ibn Abdillahi, Abdillahi ibn Harith, Haris ibn Zuhra, Zuhra ibn Kilabin. A can suke haɗuwa da manzon Allah. Shine Az-Zuhriyu. Ya ce an Ubaidillahi ibn Abdillahi ibn Utba, Ubaidullahi ahadul fuqaha'ul Madinatu sab'a. Dama kwanan baya mun irga, muka ce wani mai littafi ya tara su duka cikin baiti. Ya ce, fakushum Ubaidullahi, Urwatu, Qasimun, Sa'idun, Abubakrin, Sulaimanu, Kharija. Su ne guda bakwai malaman Madina waɗanda aka yi su a tarihi. Ya ce anna Abdullahi ibn Abbasin, lallai Abdullahi ɗan Abbas, ɗan baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato akbarahu, ya ba shi labari. Shi yanzu rawa sahabiyun an sahabiyin. Wato Utbata ibn Mas'udin ya karɓo daga Abdullahi ibn Abbasin. Ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lalle manzon Allah Annabi Muhammad, ba'asa bi kitabihi, ya rubuta wato takaddarsa, rajulan, ya aika takaddarsa da wani ɗa namiji, wani namiji, shine Abdullahi ibn Huzafa, shine rajulan ɗin a nan. Wa amarahu, manzon Allah ya umurce shi an yadfa'ahu, ya kai wannan takarda zuwa ga azimul Bahrain, a shugaba wato sarkin Bahrain, sunansa Munzir ibn Sawa. Shi kuma azimu Bahrain, fadafa'ahu ila azimil Bahrain, fadafa'ahu azimu Bahrain, sai ya sake ɗaukan takardar manzon Allah ya tura wa Kisra. Ya tura wa Kisra ga takardar manzon Allah da ya kawo, yana ikirarin annabta. Don haka ga takardarsa, me ya kamata mu yi? Ina fata muna ganewa. Falamma qara'ahu, Lokacin da Azimul Bahrain ya kawo wa Kisra takardar manzon Allah, fa mazzaqahu, qara'ahu mazzaqahu, falamma qara'ahu mazzaqahu. Lokacin da ya karanta wannan takardan, sai ya yaga takardan ɗin gaba ɗaya, ya yage takardan, ya ce ya ga abun da za a yi. Wato shi ɗan aiken manzon Allah da ya kawo takarda ba zai kai Kisra direct ba, dole sai ya bi wajen sakataren Kisra ɗin, shine Azimul Bahrain. Da ya kai takarda zuwa ga Azimul Bahrain, ga takarda daga Annabi Muhammadu, shi kuma Azimul Bahrain ya ɗauki takarda ya kai wa Kisra. Da ya kai wa Kisra, ga takarda daga wane kaza. Da Kisra aka karanta masa takarda, gashi abun da yake a rubuce, ya ce wato, "Salamun ala man ittaba'al huda. Bismillahir rahmanir rahim. Min Muhammadu Rasulullahi ila Azimul Bahrain. Assalamu alaikum. Salamun ala man ittaba'al huda. Summa qala, amartukum an tu'minu billahi wahdahu wa la tushriku bihi. Fa in amantum billahi falakum ajrukum wa ajru man tabi'akum. Fa in asaitum fa alaikum wizrukum wa wizru man tabi'akum." Da aka karanta ma Kisra wannan takarda, sai ya ce bari ya ga takardan. Da ya karɓi takarda, sai ya yage takardan, ya ce to a gaya ma Muhammadu ɗin, shi ba zai imani ba, in yana da wani ƙarfi ko iko ya zo a kara.
Allahu Akbar.
Fa mazzaqahu. Sai manzon Allah, Anas ya ce, qala fada'a alaihim Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Anas ya ce shi fa yana gani lokacin da labari ya riski manzon Allah cewa Kisra ya yage takarda, manzon Allah ya yi musu addu'a, ya ce, "Allahumma mazzikhum kulla mumazzaqin." Ya Allah, ka kassara su, ka rusa su, ka karya su, ka halakar da su kowane irin halaka. Manzon Allah ya musu addu'a haka. An yumazzaqu kulla mumazzaqin. Manzon Allah ya musu addu'a, Allah ya kassara su, ya halakar da su ko ta wani irin halaka. Kuma haka ne ya halaka. Wato lokacin da aka kawo masa takarda, sai ya ɗauki takardarsa, shi kuma sai ya tura wa wato Ƙabil Yaman, gwamnansa a Yaman, shi Kisra ɗin. Ya ce, "Ga takardan da wani ya turo min, ina so ga waɗanda na tura guda biyu, ƙarfan mazaje, sojoji guda biyu manya-manya. Ka rubuta takarda ka ba su, su tafi su je su kawo min wanda yake ikirarin annabtan nan, su kawo min shi." Yanzu fa za a tura mutane biyu su tafi har Madina su je su kamo manzon Allah su kawo masa, wai shi haka yake so. Ko duniya duka za su kamo manzon Allah su kawo? Ai ba zai yiwu ba. Shikenan shi kuma wato Ƙabil Yaman, shi kuma sai ya rubuta takarda, sai ya ba wayannan ƙattin guda biyu, suka tafi Madina. Suna zuwa wajen Annabi, manzo Allah kafin su shigo ma, manzo Allah ya ce musu, ya ce ma sahabbai, "Ga sojojin Kisra za su shigo yanzu. Ɗaya dogo ne baƙi, idanunsa jajaye, ɗaya kuma fari ne kakkaura, amma idonsa ɗaya ya fi ɗaya girma." Ina fatan muna ganewa. Tun kafin su shigo, manzo Allah ya yi kwatancen su. Da suka shigo, manzo Allah ya ce, "To, sannunku da zuwa, me kuka zo da shi?" Suka ce, "Eh, ga takarda an kawo." Manzo Allah ya ce, "Ku bawa Zaidu, sakatarensa." Da aka bashi sai ya karanta. Kaga shi Zaidu, manzo Allah ya tura shi ya je ya yi karatun digiri ɗinsa da Farisanci. Ya je ya yi Farisanci, ya yi Rumanci, ya yi dai irin yarurruka daban-daban. Sai da Zaidu ya karanta takarda, manzo Allah ya ce musu, "Yanzu ina so in yi muku wani tambaya." Suka ce, "Eh." Manzo Allah ya ce, "Yanzu misali a cikin mutane da suka kewaye ku ɗin nan, ni suke tsaro, ku biyun nan yanzu za ku iya ku kama ni, ku ɗaure ni, ku tafi da ni, mutanen nan duka suna ganin ku?" Tambaya, zai yiwu?
Allahu akbar.
Ai ba zai yiwu ba. Sai suka ce ba zai yiwu ba. Manzo Allah ya ce, "To yanzu mu kwana, ni kuma gobe zan ba ku sako ku kai wa wanda ya aiko ku." A kai su masauki, aka kai su masauki, aka ba su duka abun da ya kamata. Washe gari manzon Allah ya rubuta takarda, ya zo ya ce musu, "Ina baƙinmu na jiya? Ga mu nan." Manzon Allah ya ce, "To farko kam, kafin na ba ku saƙon da za ku kai wa shugabanku, ina so na gaya muku cewa lallai ranar Zulhijja, Zulƙada, in ta yi kwana 10, misalin nisful laili, Wannan Kisra da ya aiko ku ku zo ku kama ni, za a kashe shi, kuma ɗansa ne zai kashe shi, saboda ya yaga takardan annabin Allah, manzon Allah.
Allahu akbar.
Dama wannan shine sakamako da ya dace da wanda ya yi tawaye da annabtan manzon Allah. Ya ce musu, yau ana nawa ga wata? Sai suka duba suka ce yau a Zulƙada ɗin an samu kwana 5. Ya ce to ku yi maza ku koma, nan da kwana 5 ɗansa zai shiga ya kashe shi, amma ɗan kuma bayan ya kashe baban wata 6 shi kuma zai mutu.
Allahu akbar.
Idan ya mutu, mulkin Kisra zai koma wajen mace, daga nan Allah ya rusa su. Dama Allahumma mazziqhum kulla mumazzaqin. Allah ka rusa su kowane irin rusawa, saboda sun yaga takardar manzon Allah. Manzon Allah ya rubuta takarda ya ba su, ya ce maza ku tafi. Suna dawowa suka bi Yaman, suka gaya wa gwamnan Yaman ga abun da yake faruwa, ga abun da wane ya faɗa. Ya ce to maza ku koma gida. Haka ɗin kuma daren 10 Zulƙada, rabin, wato nisful laili, rabin dare, tsakiyan dare, ɗan ya zo ya kashe asalin sarkin Kisran. Asalin ɗansa ya zo ya kashe shi, sabida ɗan yana so ya yi mulki. To shi kuma Kisra wanda ɗansa ya zo ya kashe shi, shi kuma ya yi wani wayo. Akwai kwalaben giya wanda wannan asali na masarauta ne, suna cikin cupboard. A cikin kwalaben, duk wanda ya karɓi mulki dama sai ya ɗauki kowane ɗaya daga cikin nau'i na wannan giyan ya sha kafin nan ya zama sarkin wannan garin. Shi kuma a cikin kwalaben giyan ɗin sai ya sa guba. Sai ya yi wrapping, ya ɗaure kaman giya, amma guba ne. Sai ya bari. Bayan ɗansa ya zo ya kashe shi, yanzu kan za a bi kayan gado, kayan tarihin masarauta. Sai fadawa suka ce to dama wanda zai zama sarki dole in ya zama sarki sai ya bi ya sha giya da aka kai a wannan cikin cupboard ɗin. Yanzu ka fara sha. Shi kuma bai sani ba. Su ma ba su san akwai guba a cikin kwalabe ba. A buɗe masa wannan a zuba masa ya sha, a buɗe wannan a zuba, har ya zo aka zuba masa wannan guba ɗin ya sha, su ma ba su sani ba. Da suka bashi wannan giyan tsakiyan dare, shi ma ya zo ya mutu. To dama Kisra ɗin ‘ya'yansa biyu ne, ɗa namiji ɗaya, ‘ya mace ɗaya. Yanzu ɗa namiji ya mutu, sauran ‘ya mace, sai aka bata masarautar Kisra, ita ta zama sarauniya. To kaga daga nan Allah ya kassara su. To shine manzo Allah yake ba mu labari a nan, ya ce famazzaqu kulla mumazzaqin. An yumazzaqu da, wato Allah ya kassara su, ya karya su, kulla mumazzaqin, kowane irin karya. حدثنا محمد بن مقاتل المروزي أبو الحسن، أخبرنا عبد الله بن المبارك المروزي البصري قال أخبرنا شعبة، شعبة بن حجاج، عن قتادة، قتادة بن دعامة، عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: كتب النبي صلى الله عليه وسلم كتابا أو أراد أن يكتب، فقيل له: إنهم لا يقرؤون كتابا إلا مختوما، فاتخذ خاتما من فضة نقشه محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم، كأني أنظر إلى بياضه في يده. فقلت لقتادة: من قال نقشه محمد؟ من قال نقشه محمد رسول الله؟ قال: أنس. Muhammad ibn Muqatil al-Marwazi ya ce أخبرنا عبد الله، Abdullahi ibn Mubarak al-Madani ya ce أخبرنا شعبة, Shu'ba ya ba mu labari, Shu'ba ya karɓo عن قتادة, daga Qatada ibn Di'am, shi kuma ya karɓo عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال, Anas ya ce كتب النبي صلى الله عليه وسلم كتابا, manzo Allah ya rubuta wato takarda, أو أراد أن يكتب, ko kuma yana so ya rubuta, bai rubuta ba, شك من الراوي. فقيل له, sai aka gaya manzon Allah, إنهم, lallai su ɗin nan mutane da kake so ka tura musu takarda, Rumawa, takardan da yake so ya rubuta ɗin ila Rum ne, a Rome ne zai tura takardan. Yace إنهم, su Rumawa fa, لا يقرؤون الكتاب إلا مختوما, su Rumawa ba za su karanta takarda ba إلا مختوما, sai wannan takardan yana da kan sarki a kansa, ma'ana stamped. Su ba za su karanta takarda ba sai an buga ma takardan ɗin stamp, shine kan sarki. To yanzu manzon Allah kuma yana so ya tura musu takarda. To sai yake cewa فاتخذ خاتما, Manzo Allah yana da wani zobe, min fiddatin, na azurfa, naqshuhu, zanen wannan zoben ɗin, Muhammadu Rasulullahi, shine yake kan wannan zoben, kuma zobe na azurfa. Ka'anni anzuru, Anas ya ce ka'anni, lalle sai kamar yanzu nake anzuru, nake kallo, ila bayadihi, hasken wannan zobe, fi yadihi, akan hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qultu, sai nace li Qatada, sai nace wa Qatadata, man qala naqshuhu Muhammadun? Waye ne ya ce naqshuhu Muhammadun, zanen wannan zobe ɗin Muhammadu Rasulullahi ne, wa ya faɗa? Qala Anas. Qala, sai Qatada ya ce masa Anasun. Anas ne ya ce naqshuhu Muhammadun. Fa mudrajatu fil hadisi ma atat min babi aswa alfazir ruwati ittasalat ko? To wannan mudraju ne. Anas ya ce naqshuhu Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wato wannan zobe wanda manzon Allah ya kawo ya buga akan takardan da zai tura wa Rome, wannan zoben ne ranan, wato hadisin Abu Musa al-Ash'ari. Abu Musa al-Ash'ari ya ce, kharajtu zata yawmin uritu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, falamma balagtu baitahu fa akhbaruni anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama qad kharaja li ba'di hajatihi, fattaba'tu sababahu wa lam adruku hatta wasala ila bi'ri Aris. Fa dakaltu ila bi'ri Arisin, fawajadtu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallama jalisun fil ufuqil bi'ri, fa huwa muqbilul qiblati, fa ana azunnu annahu yaqra'u min al-Qur'ana aw yaqra'u shay'an min al-Qur'an. Fa waqaftu ala babin li akunu abwabuhu wa ana azinu man yu'azzinu lahu. Fa idhan sami'tu rajulan yusallimu wa yasta'zinu min wara'il hijabi min al-babil arithi. Fa qultu: man? Qala: Abu Bakrin as-Siddiq radiyallahu ta'ala anhu. Fa qultu: ala rislik hatta akhbartu bi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam khabarak, iza azina laka azantu laka wa illa fala. Faji'tu ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa qultu lahu: ya Rasulallah, inna ibna Aba Quhafa yasta'zinu. Fa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam: izan lahu. Fa azantu lahu. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: izan lahu fa abshirhu bil janna. Fa azantu lahu fa bashartuhu bil janna. Fa Aba Bakrin wajada an-nabiyya fil ufuqil bi'ri fa jalasa an yaminihi, kama qala anna an-nabiyya yuhibbu tayamuna. Fa ana inda al-bab, fa iza rajulun yasta'zinu. Fa qultu: man? Qala: Umar ibn al-Khattabi. Qultu: ala rislika hatta asta'zanu li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, fa iza azantu laka azantu laka, fa illa fala. Fa qultu: ya Rasulallah, inna ibna al-Khattabi yasta'zinu. Fa qala: izan lahu wa bashirhu bil janna. Fa qultu: ya Umar, izan laka wa basharta bil janna. Fa qala Umarun: wajadtu an-nabiyya wa Aba Bakrin wa laysa mawdi'u alladhi ajlisu fihi illa an yasari an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Fajalastu an yasarihi, fa huwa yataharraku fiddatan min khatamin ala yadihi, wa lam yukallim lana ahadan, wa lam yukallim lahu ahadun. Fa qala Abu Musa: iza ana ala al-babi aidan, fa sami'tu rajulan yasta'zinu, fa qultu: man? Qala: Usman ibn Affan. Fa qultu: ala rislika hatta azantu laka ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, fa in azana laka azantu laka, fa illa fala. Fa qultu: ya Rasulallah, inna ibnu Affan yasta'zinu. Fa qala: izan lahu wa balwa'un yusibuhu. Izan lahu wa bashirhu bil janna wa balwa'un yusibuhu. Fa azantu lahu, fa qultu lahu: abshir bil jannati wa balwa'un yusibuka. Fajalasa min wara'i nabi sallallahu alaihi wasallam, falamma ishtadda ala nabi sallallahu alaihi wasallam al-harra, kharaja min Arisin ila baitihi sallallahu alaihi wasallam. Abu Musa al-Ash'ari ya ce, ranan kawai ya ƙulla ransa cewa yau zai je ya kasance tare da manzon Allah, ba zai rabu da manzon Allah ba sai rana ta faɗi.
Allahu akbar.
Ya zo gidan manzon Allah, sai aka ce masa yanzu manzon Allah ya fita, ya tafi wani buƙata.
Sai ya bi sawun manzon Allah, yana zuwa, yana jin labarin manzon Allah. Wato shi manzon Allah yanda yake, idan ya bi hanya ba sai ka tambayi ina yake ba.
Na'am.
Daga yana wuri za ka ji ƙanshinsa, duk inda ya bi sai ka ji ƙanshinsa. Aba Musa Ash'ari ya ce yana biye da manzon Allah, yana bin ƙanshin manzon Allah.
Na'am.
Duk inda ya ji ƙanshin yana bi har ya zo Biru Aris. Wata gona ce a cikin Madina.
Na'am.
Akwai rijiya a ciki, ana kiran wurin Biru Aris, rijiyan cikin. Ya ce har ya zo wajen wannan gonan, sai ya leƙa cikin gona, sai ya samu ga manzon Allah yana zaune a kan wannan rijiyan, ya fuskanci ƙibla, ya sa ƙafafunsa, sawayensa a cikin wannan rijiya, yana zaune kamar yana karatun Ƙur'ani ne ko yana wani karatu. Shi Aba Musa al-Ash'ari bai san me manzon Allah yake yi ba.
Na'am, malam, na'am.
Ya ce to sai ya ce bari ya zo ya tsaya a ƙofan wannan gurin, a ƙofan wannan gonan, ya zama shine mai gadin manzon Allah yau.
Na'am. Na'am.
Ya zo wurin Ababakar, shi kuma ya je gida neman manzon Allah, an ce ya fita. Shi ma ya bi ƙanshin manzon Allah har ya zo Biru Aris ɗin.
Na'am.
Da ya zo ya samu Abu Musa al-Ash'ari a bakin ƙofa, sai ya ce ma Aba Musa, ya ce manzon Allah yana ciki? Abu Musa ya ce manzon Allah yana ciki. Ababakar ya ce zan shiga. Ya ce a'a, yau aikina shine duk wanda ya zo wajen manzon Allah ya jira na je na gaya masa, in ya yadda ka shiga sai in barka ka shiga, in kuma bai yadda ba sai in ce maka ka tafi.
Na'am.
Ababakar ne yau Aba Musa ya tsaye da shi, sai ya tsaya. Shi yasa in ka zo guri, in ka samu ga dokan da aka sa ko ka'ida ko tsari, to kar ka nuna kai ba za ka bi tsari ba. Ka bi tsari ɗin, ka bi dokan, sai a samu a wanye lafiya.
Na'am.
Sai Abubakar ya tsaya, sai shi Abu Musa ya zo ya samu manzo Allah ya ce ya Rasulallah, inna Ibnu Abi Quhafa yastazinu. Dan Abi Quhafa, Abubakar Siddiq, yana neman izini, yana so ya shiga. Yaya, ya shigo ko kuma ya tafi? Manzo Allah ya ce ka je ka ce masa ya shigo, fa bashiru bil jannati.
Na'am.
Ka ce masa ya shigo, ka masa albishiri da aljanna. Sai ya zo ya ce masa kad azana laka, manzo Allah ya yarda maka ka shiga, sannan kuma ya ce maka albishiri da aljanna.
Allahu akbar.
Abubakar da ya shiga, ya zo ya samu manzo Allah kan rijiya, sai ya zauna ta daman manzon Allah, shi ma ya sa kafafunsa a cikin rijiyan kamar yadda manzon Allah ya yi. Abu Musa ce ina tsaye sai na ji wani kuma yana magana a bakin ƙofa, shine Umar ɗan Khattab, shi ma ya zo zai shiga. Abu Musa ya ce dakata, bari gaya manzon Allah ka zo, in ya ce ka shiga ka shiga, in ya ce kar ka shiga kuma ka tafi.
Na'am.
Umar ya ce Abu Musa, yau ni za ka tsara? Ya ce to haka tsarin yake yau kuma sai ka yi haƙuri.
Na'am.
Ina fata muna ganewa. Ya tsaya kamar zai ɓata rai, sai Abu Musa ya je ya samu manzon Allah. Umar yana sallama, manzon Allah ya ce kai masa izini ya shigo. Sai ya zo ya ce kai masa izini ya shigo, ka kuma masa albishiri da aljanna, fa bashiru bil janna.
Allah ka samu a ciki.
Sai ya ce manzo Allah ya ce ka shigo, kuma ya ce a yi maka albishiri da aljanna. Umar ya zo ya shiga, ga Abubakar a gefen daman manzon Allah, shi kuma sai ya zo ya zauna ta hagun manzon Allah, sun sa manzon Allah a tsakiya.
Na'am.
Shi ma ya zauna ya sa kafafunsa a ciki. Manzon Allah bai musu magana ba, su ma ba su ma manzon Allah magana ba. Manzon Allah yana wasa da zobe da yake a hannunsa, wannan khataman nakshuhu Muhammadu din, yana wasa da zoben din. Abubakar yana gani, Umar yana gani. Aba Musa ya ce ina tsaye sai na ji mutum ya zo yana sallama, sai na ce waye? Ya ce Usmana ne.
Na'am.
Ya ce to ka tsaya bari gaya manzon Allah. Sai ya tsaya, ya zo ya ce ya Rasulallah, inna Usmana ibn Affan yastazinu. Usmana dan Affan yana neman izini, ya zo yana sallama, ya shigo? Manzon Allah ya ce izallahu, ya shigo.
Na'am.
Fa bashirhu bil jannati, kai masa albishiri da gidan aljanna.
Na'am.
Wa balwa'un yusibuhu, da masifa za ta same shi, akwai wani bala'i zai afka masa, ka gaya masa. Shine ya zo ya ce masa manzo Allah ya yarda ka shigo, kuma ya yi maka albishiri da aljanna, kuma ya ce a gaya maka za ka shiga cikin bala'i.
Allahu akbar.
Ina fata muna ganewa. Da ya shigo ya samu daman manzon Allah Ababakrin, hagun manzon Allah Umar, shi kuma sai ya zauna a bayan manzon Allah.
Na'am.
Tsarin da manzon Allah ya zauna da Ababakrin As-Siddiq radiyallahu ta'ala anhu da Umar ɗan Khattab radiyallahu ta'ala anhu shine tsarin rauban manzon Allah.
Na'am.
Ga manzon Allah, ga Abubakrin, ga Umar. Haka ne ko? Wanda suka je haji. Yawwa, haka suke tsarin yanda suka zauna kan rijiya, haka tsarin rauban manzon Allah yake.
Na'am.
To.
To shi Usman ɗin, wa balwa'un yusibuhu ɗin nan, wannan katimun nakshuhu Muhammad ɗin shine kuma asali ya kawo masa farkon samun matsalarsa a cikin kilafarsa. Kataman nakshuhu Muhammad. Wato da Annabi tsira Annabi Muhammad da ya bar duniya, Ababakrin da ya zo ya sumbaci manzon Allah, ya sumbace shi ya ce masa, "Ɗibta hayyan wa mayyitan ya Rasulallah." Sai da ya yi wannan sai ya zare wannan zobe a hannun manzon Allah, nakshuhu Muhammad ɗin. Sai Abubakar ya zare shi sai ya sa a hannunsa. Shine asalin kilafa kuma shine zaman lafiya na addini. Da ya sa zoben a hannunsa, ya yi kilafa bayan manzon Allah. Da ya gama, da ya bar duniya, Umar da ya zo sai ya zare wannan zobe a hannun Abubakar ranar da Abubakar ya bar duniya, shi kuma ya sa zoben a hannunsa. Kilafa ya tabbata a wajen Umar ɗan Khaɗɗab, Allah shi ƙara masa yadda. Domin ga katami na manzon Allah, zoben manzon Allah na kilafa a hannun Umar ɗan Khaɗɗab, Allah shi ƙara masa yadda. Ana nan Umar ya zo ya bar duniya. Sai ranar da Umar ya bar duniya, Abdurrahman ibn Auf baya so Usman ibn Affan ya sallaci Umar. Sai ya ce, "Suhaibu, ka sallaci Umar, khalifa, ka sallace shi. Sabida yanzu duk wanda ya sallaci Amirul Muminina, to shine zai zama khalifa. Sannan Usmanu nan ba mu tabbatar ba, akwai mutane da yawa suna ganin saɓani. Don haka kai Suhaibu ka sallace shi. In ka sallace shi, bayan sai mu zauna mu yi shawara sai a yi khalifal muminina." Da aka sallace shi, sai aka yi yarjejeniya, sai aka ba wa Usman ibn Affan khilafa. Sai ya ɗauki wannan zobe na manzon Allah na hannun Umar ɗan Khattab ya sa a hannunsa, ya zama khalifa. Yana cikin khalifa, ana zaman lafiya, zobe yana hannunsa, ba matsala, ba fitina, ba tashin hankali. Sanadi uwar mutuwa. Sai shi Usman ya ce, "To, akwai rijiya a Biru Aris, wanda ake kira Biru Aris. Na tuna ranan manzon Allah da Abubakar Siddiq da Umar ɗan Khattab da ni mun zauna a cikin wannan gonan. Manzon Allah da Abubakar da Umar suna kan rijiya, ni ina bayansu. Yanzu ni kuma bari in je in yi sunnan manzon Allah. Bari in koma kan wannan rijiya, ni ma in je in zauna in yi zama irin na manzon Allah, na ɗan yi ɗan ko lokaci ɗan kaɗan na sake na dawo." Sanadi kenan. Sai ya zo Biru Aris, ya zo ya hau kan rijiya kamar yadda manzo Allah ya hau ya zanna. Ya sa kafafunsa a cikin wannan rijiya ɗin. Yana zaune sai ya tuna lokacin da manzon Allah yana zaune a kan wannan rijiya ranan yana wasa da zobensa. Kuma yau ga zoben a hannuna, ni ma bari in cika sunnan ɗin na yi wasa da zoben. Sai Usman ya fara wasa da zobensa, nakshuhu Muhammad ɗin. Yana cikin wasa da zobe sai zobe ya kuɓuce ya fito.
Allahu Akbar.
Yana fitowa sai ya tafi sama, yana tafiyan sama sai ya faɗa cikin rijiya.
Allahu Akbar.
Wa balwa'un yusibu, daga yau fitina ta buɗu. Zobe na kilafa na zaman lafiyan ɗin ya faɗa rijiya. Usman ya yi gayya, aka zo aka yashe ruwan rijiyar nan gaba ɗaya, ba a ga zobe ba. Ya ce a tone yashin wannan ƙasan wannan rijiya, a tone a fitar. Aka tone ƙasar rijiyar nan, sanda aka yi gaba biyu, aka fitar da ƙasan. Ya ce a tankaɗe ƙasan nan a fitar da wannan zobe ɗin. Aka tankaɗe ƙasa, aka yi lalube sama da ƙasa, ba ga zobe ba. Zobe ta koma wajen mai ita. Ta koma wajen mai ita. To daga ranan kilafa ya ɓaci. Da ya dawo ba zobe, al'amuransa sai suka fara canzawa. Sai adawa ya zo ya shiga cikinsu. Wasu ba sa son sa, wasu suna faɗa da shi, wasu suna so a rusa wato asalin kilafansa. Wasu suka ce ba za su bi bayansa ba, su bayan Aliyu za su bi. Wasu suka ce sam kaza, sai aka ringa samun saɓani, ana ta faɗace-faɗace. Usmanu bai sake ya sami zaman lafiya ba har aka kashe shi ya koma ga Allah.
Allahu Akbar.
Qutila mashhudan wa mata sa'iman, radiyallahu ta'ala anhu. Manzo Allah ya ce, "Law kana inda nabiyallahi Muhammadun bintun ba'da bintin min alfina banatin, fa atazawwaju Usmana binta ba'da bintin hatta atazawwajuhu alfina banat." Manzo Allah ya ce Usmanu da shi manzon Allah zai kasance yana da ‘ya'ya mata 1000, ya aurarwa Usmanu ɗaya, Ta rasu, zai sake aurar masa ɗaya. In ta rasu, zai sake aurar masa da ɗaya. In ta rasu, zai sake, har 'ya'yansa 1000 nan su ƙare, ba zai daina aurarwa Usmanu 'ya'yansa ba, shi manzon Allah. Kaga kuma da ya aurar masa Rukayyatu, da ta yi wafati, ya sake bashi Ummu Kulsum.
Allahu Akbar.
To Usman ɗan Affan, wato a haka rayuwarsa har aka zo aka kashe shi, ya mutu shahidi. Wato a cikin ashara mubashshara bil janna, biyar shahidai ne, biyar kuma masu mutuwan gado ne. Biyar kam shahidai ne. Umar ibn al-Khattab shahidun, Usman ibn Affan shahidun, Dalha shahidun, Zubair shahidun, Ali shahid. Duka wayannan biyar shahidai ne, biyar kuma masu mutuwan gida. Umar ya ce, "Ya Allah, ina roƙonka kar na mutu kama tamutul ba'iru. Ya Allah, ba na so na yi mutuwan dabba." Sai matarsa ta ce, "Wacce ce, menene?" Atika ta ce, "Me mutuwan dabba?" Ya ce, "Mutuwan gado."
Allahu Akbar.
Ya ce shi yana so a kashe shi ne ya zama shahidi. Amma yanzu zamaninmu na mutum zai addu'a a kashe shi? A'a, kai. Ya yi mutuwan gado ko? To Allah sa mu dace. Usman ibn Affan. Babu man qa'ada. Haka ne ko? Babu man qa'ada haisu yantahi bihil majlisu wa man ra'a furjatan fil halqati fajalasa fiha. Bukhari ya ce babu, wato babi, man qa'ada, wanda ya zauna, haisu yantahi bihil majlisu, inda wurin zama ya kai iyaka. An zauna an cika, to ka nemi guri kai kuma ka zauna, wani kuma ya zo ya zauna kusa da kai. Wa man ra'a furjatan, da kuma wani kuma ya zo ya samu ga majalisi, amma akwai furja, ma'ana akwai ɗan ƙofa ko wajen zama, shi ma ya zai yi? Wato shi ma sai ya zauna a cikin wannan ƙofa da ya samu a inda ake sahu ɗin, ko sahu ko wajen zama. Fil hilqati ko halqati, wajen da'ira, fajalasa fiha, ya zo ya zauna a wajen da ya samu hujin ɗin, ya toshe hujin ɗin. Ko da a sallah ko a majalisi. Lokaci ya yi? To sai mu dakata, mu tashi akan babin ne sati mai zuwa. Abunda muka karanta ya zama daidai, daga Allah ne. Abunda ba ku ji shi daidai ba, ƙarancin ilimi na, Allah ya yafe mana.
Amin.
Allahumma ya ƙara mana zaman lafiya.
Amin.
Allah ya ƙara mana albarka.
Amin.
Allah ya ƙara mana imani.
Amin.
Allah ya karɓi ayyukanmu.
Amin.
Allah ya ji kanmu.
Amin.
Allah ya yafe mana kurakuranmu.
Amin.
Ya yafe ma iyayenmu.
Amin.
Ya yafe ma iyayen iyayenmu.
Amin.
Da sauran al'umman musulman duniya baki ɗaya.
Amin.
Duk wayanda suka rasu, Allah ya ji kansu.
Amin.
Mu kuma Allah ya sa mu cika da imani.
Amin.
Allah albarkaci ƴaƴanmu.
Amin.
Wayanda suke neman shiriya, Allah ya shiryar da su.
Amin.
Wayanda suka kangare, Allah ya mai da su kan hanya.
Amin.
Abunda ba za mu iya ba, Allah iya mana.
Amin.
أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم.
آمين.
وأتوب إليه، وشكرا لكم على الاستماع والمتابعة.
آمين.
وسبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.